عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير. الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan masallaci na musulunci, masallaci ɗakin Allah, wanda ake wa laƙabi da masallacin Malam Musa, ko ka ce masallacin Hausawa, a kuma cikin wannan gari na Libreville, wanda shine fadar wannan ƙasa ta Gabon. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Ga bayin Allah sun fito domin su ji maganar Allah. Wuri ya cika ya batse, an yi ambaliya. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka. Yanzu muka gama sauraron wa'azi daga mai gida, limamin turnugo na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu.
Ya sa wa zuriyarsa albarka. Allah ya gafarta. Sun manta shugaban alaramomi na Gabon gaba ɗaya yana zaune a wannan wuri. Saboda haka dole alarama in ya jawo aya ya leƙa ya ga gangaren, to dole kafarsa ta yi gargada. Alarama, wani addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi. Malam Abubakar Giro na cewa yanzu za a fara wa'azi, amma ni a wajena an gama wa'azi. Abin da ya saura an riga an gama sukuwa. Zamiya ce kawai ta saura. Daga nan a ba 'yan uwa dama kowa ya koma gida ya je kusa da matarsa ya ci gaba da taya ta yi wa Annabi Muhammadu salati. Allah ta'ala ya sa mu dace. Da yake shi ne yau shi ne darasi na farko da muka fara a ƙasar Gabon. Darasinmu na yau yana da take wannan rana ta 12 ga watan Almuharram, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1434. Lissafin Nasara yau 26 ga watan 11. Ita ma shekarar Bature ana dab da bakin boda. Allah ya sa mu cika da imani. Taken darasinmu na yau shine mabuɗin aljanna. Shine mabuɗin aljanna. Ban sani ba ko akwai mai son shiga aljanna. Ana son shiga aljanna? To don mai son shiga aljanna daga hannu ya ce Allahu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wani zai ce kuma Ahlus sunna kuna raba aljanna ne? A'a, ba mu raba aljanna. Ba aljanna ba, ko aljana ba mu iya raba. Balantana me? Balantana aljanna. Mun je wa'azi da Sheikh Abubakar Giro Abidjan a ƙasar Cote d'Ivoire. Muka samu wani yayi wa'azi, bayan ya gama sai ya raba jama'a kashi biyu. Ya ce daga nan zuwa nan na gafarta muku duka, kun zama 'yan aljanna. Ce ko kuma daga nan abin da ya nan ku yi haƙuri sai na ƙara dawowa. Wayanda aka ce an gafarta musu sun zama 'yan aljanna suke ta tsalle suna murna. Wayanda aka ce sai an dawo suka riƙa faɗuwa ƙasa suna kuka. Ana lalashin su, ana ba su haƙuri, ana ku yi haƙuri, abun rabo ne, rabo ne. To mu ba ma raba aljanna, ba ma raba, saboda aljannar ba kayan mu ba ne, ba mu ke mallakar aljanna ba. Wane ne yake mallakar aljanna? Shine Allah madaukin sarki, ubangijin aljanna. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu aljanna.
Amin.
To amma malamai suka ce miftahul janna la ilaha illallah. Mabudi, ki kile da ake sawa a buɗe aljanna a shiga shine la ilaha illallah. Duk wanda bai je gaban Allah da la ilaha illallah ba, ba shi ba shiga aljanna. Sai dai ya je a salansa, amma ba zai shiga aljanna ba. Dole sai ka samu ki ka tafi lahira da shi kafin ka shiga aljanna. Ki kwara ɗaya tallin tal, mabuɗi kwara ɗaya tallin tal da yake iya buɗe aljanna. Wanne ne wannan mabuɗi? Shi ne la ilaha illallah. Wannan ne yasa idan mutum zai shiga musulunci, me zai faɗa? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan kalmomi guda biyu su ake cewa kalimatai shahada. Su ne kalmomin shahada guda biyu. In za ka shiga musulunci su za ka faɗa. Da ka faɗa kuma ka zama musulmi. Idan lokacin sallah bai yi ba sai ka mutu, kana iya wucewa aljanna baka taɓa sallah ba. An samu wani wanda ake cewa Usaira. Sahabbai za su fita su je yaƙi. To wayanda aka baro a baya, ashe shi ya zo ya ce yana so ya musulunta, sai aka ba shi kalmar shahada. Da ya zo sai da ya fara tambaya, ya ce in karɓi kalmar shahada ko in je in taya ku yaƙi tukuna, in an dawo sai a bani kalmar shahada. Aka ce a karɓi kalmar shahada ka riƙe a hannu tukuna kafin ka tafi. Bayan an yaƙi an gama, sahabbai suna zagayawa sai suka samu meshi bai ƙarisa mutuwa ba, amma an sassare shi bai ƙarisa cikawa ba. Suka ce kai, Tare da mu kake ko tare da su kake? Ya ce, ai bayan zuwan ku na karɓi kalmar shahada, shi ne nace bari in zo in taya ku ga abin da ya faru. Yana gama ba da wannan labari, mala'ikan mutuwa ya zara ransa. Ana zuwa ana ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labari, annabi sai ya ce huwa fil janna.
Allahu Akbar.
Annabi ya ce wannan mutumin yana cikin aljanna. Abu Hurairah ya ce wallahi ma salla lillahi salatan qattu, bai taɓa yi wa Allah sallah ba. Ɗazu ɗazu ya musulunta. Kan lokacin sallar ya yi ya mutu, ya wuce ina? Aljanna. Wani aiki sai Allah. Saboda ya zo da mabudi. Menene mabudin? La ilaha. Idan za a kira sallah a yi shela ku zo masallaci a yi sallah, dole sai an samu la ilaha illallah a ciki. In za a tada iqama a buɗe sallah, dole sai an samu la ilaha illallah. In an zo gama sallar za a yi conclusion a cika ta sallar, the end, a tahiya akwai la ilaha illallah. Ita la ilaha illallah dole koyaushe ya zama tana. Annabi Musa alaihi salam ya taɓa roƙon Allah, ya ce ya Allah ka bani wani zikiri da zan riƙa yi maka. Sai Allah ya ce masa ya Musa qul la ilaha illallah. Ya kai Musa ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce ya Rab, kullu ibadika yaquluna haza. Ya ce wannan ai zikiri ne ga magari, duk bayan ka suna yi. Ina so a bani zikiri ne na musamman special wanda zan rinka maka ya Allah. Sai Allah ya magana da Annabi Musa, ya ce ya Musa, law anna samawati sab'a wal ardin wa amirahunna ghairi fi kaffatin wa la ilaha illallah fi kaffatin malat bihinna la ilaha illallah.
Allahu Akbar.
Allah ya ce ya Musa, da za a ɗauki duniya da gine-ginenta da duwar watsinta da ruwanta da kwazazzabanta da tudunta da gangaranta a ɗora a gefen sikeli, a ɓantaro sama ta ɗaya a ɗora, a ɓantaro sama ta biyu a ɗora, har sama ta bakwai, ƙasa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, duk a cicciɓo a lafta. A ɗauko la ilaha illallah ita kaɗai a ɗora a ɗaya gefen sikelin, la ilaha illallah za ta rinjaye su gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kiyama ta tsaya akwai mutumin da zai zo gaban Allah, mutumin mai laifi ne. Zunuban da ya yi shi kaɗai, littattafan da aka zuba aka rubuta zunubin a ciki littafi 99. Kowane littafi girmansa in ka tsaya farkon littafin ba za ka iya hangen ƙarshen littafin ba. Guda 99 shi kaɗai ya cika su da zunubi. Wannan ya sha tafi ƙarfin cikin shi. Za a zo da shi gaban Allah. Allah ya ce buɗe wayannan littattafan gaba ɗaya, abin da ke ciki waye? Ya ce ya Allah ni ne. Allah ya ce to ga yau ka zo gabana, ga sikeli an aje, kana da lada wacce za a ɗora a auna? Ya ce ya Allah ban da lada, shi laifin kawai zalla ya tara. Sai Allah ya ce ka yi mantuwa, mu ba ma mantuwa. Akwai la ilaha illallah da ka faɗa, mun aje maka ita. Sai a zo masa da la ilaha illallah a rubuce a cikin wata ya karamar takarda. Annabi ya kira ta da bitaqa. Abin da ake ce bitaqa shine identity card, dan kati ƙarami da kake ajewa domin a gane kai dan ƙasa ne ko dan makaranta ne ko ga abin da kake yi. Wanda mutum ya kalli wannan ya takarda, ya kalli wayannan jibga jibgan, ɗima ɗiman, kinkima kinkiman littattafai aka ce za a auna. Ya ce ya Rab, ya ce ya Ubangiji, wannan ya takarda ya za ta yi da wayannan jibga jibga littattafai? Allah ya ce to nan wurin adalci ne, in za a kai ka wuta bisa hujja ake kai ka wuta, sai an auna. Nan take mala'iku suka fara kinkimin wayannan littattafai suna ɗorawa a gefen sikeli. Sai da aka lafta su tsaf, sai aka ɗauko la ilaha illallah da ke wannan ya takarda, sai aka ɗora a ɗaya gefen sikelin. Annabi ya ce faƙashatis sijillatu wa thaqulatil bitaqa.
Allahu Akbar.
Duk wayannan gingima gingima da littattafan shi ba su kai la ilaha illallah nauyi ba. Wannan ya takarda mai la ilaha illallah sai ta rinjaye wayannan littattafan gaba ɗayan su. Mutumin da ya yi kasake yantaziru zabaniya tafatu salsilahu ila jahannam. Yana jiran mala'iku zabaniyawa su kama shi a yi wuta da shi. Aka ce kai daga kanka ka kalli sikeli.
Ya ɗaga ya kalla, kawai sai ga littattafai sun yi sama, ya takardar da ta yi ƙasa. Ya murje idonsa, ko mafarki yake, ba da gaske ba ne. Ya ƙara dubawa, ya ga ya takardar nan guda ɗaya ta rinjaye wa'annan littattafan gaba ɗayansu. Allah ya ce, ka tsallake rijiya ta baya baya, mala'iku ku raka shi zuwa aljanna. Nan take sai kama hanya, left, right, left, right, left, right, left. Miftahul janna la ilaha illallah. Mabudin aljanna shine me? Shi yasa in kuna karanta Alqur'ani mai girma, za ku ga Allah ya yi ta maimaita ta a cikin Alqur'ani mai girma. Allah rama, ba mu da lokaci, amma saboda ba da misali kawai, fara da Suratul Baqara, wuri na farko: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ya isa. Wuri na biyu har yanzu a Baqara: wa ilahukum ilahun wahid.
وإلهكم إله واحد.
La ilaha illa huwa.
لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
To da farkon Ali Imran: alif lam
ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
To ba wani huɗu: shahidan lahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
To ga na biyar a gaba.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
To je ka cikin Suratul Nisa: la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو.
La yajma'annakum.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه.
To dakata, akwai mai kama da ita a cikin Suratul Taghabun: Allahu la ilaha illa hu.
الله لا إله إلا هو. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
To je ka Suratul Safati: innahum kanu idza qila lahum.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
To wannan tsallaka, ba mu na tara, je ka cikin Suratul Hashr: wallahu la ilaha illa hu.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
To ba mu na 10, aya ta gaba.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون.
Ba mu na 11, je ka Suratul An'am: huwa al-hayyu la ilaha illa
هو الحي لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين.
To ba mu na 12 sai mu samu.
هو الله الذي لا إله إلا هو الخالق البارئ المصور.
A'a, dakata, ba nan take ba, ai tana cikin Suratul Muzammil ne. Ai ya ayyuhal muzammil a cikin take, ai sai ka kawo ta.
والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
To ana rama, tun da misali da ma za mu bayar, mun ba da dozin ɗaya, bari mu dakata haka. Wannan Alkur'ani mai girma yana yawan maimaita mana la ilaha illallah. Saboda me? Saboda muhimmancin ta. Miftahul janna la ilaha illallah. Mabudin da ake buɗe aljanna a shiga shine me? To yadda ake kawo la ilaha illallah da wannan sigar, in kuna karanta wasu wurare a Qur'ani mai girma, sai a kawo maka la ilaha illallah amma ba da wannan sigar ba, amma dai la ilaha illallah ce. Ya za ka samu wannan? Je ka Bakara: wa man yakfur bi daguti wa yu'min billahi.
ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها.
Allah ya ce wa man yakfur bi daguti, wanda ya kafirce wa duk wani abin bauta ba Allah ba, wa yu'min billahi, ya imani da Allah, nan la ilaha illallah ce. Wa man yakfur bi daguti la ilaha wa yu'min billahi illa Allah. To tsallaka wani wuri: wallazina jtanabu daguta an ya'buduha.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها.
عباد.
Allah ya ce wallazina ijtanabu daguta, wanda suka kaurace wa dagutu gaba ɗaya, la ilaha wa anabu ila Allah, suka koma zuwa ga Allah, illa Allah, kalmar shahada ce da har yanzu. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Wajtanibu dagut, la ilaha an ibudu Allah illa Allah. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه.
Faqala ya qaumi ibudu Allah.
فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Full stop. Ma lakum min ilahin gairu, la ilaha ha an ibudu Allah illa Allah. Sai aka yi takaddimu ma haqqu ta'kid. Idan kana karanta Qur'ani mai girma, za ka ga an kawo la ilaha illallah da sigogi masu yawa. Malamai suka ce saboda muhimmancin ta, miftahul janna, sai ka yi ta kafin ka zama mai musulmi. An gane wannan? To ba sunan kalmar shahada ne kawai ba, sunaye da yawa take da shi. Daga cikin sunayen ana ce mata al-urwatul wusqa, saboda ana rama zai karanta mana aya, wa man yakfur bil daguti wa yu'min billahi. Mun ce wannan ai kalmar shahada ce ko? Sai Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa, ya riƙe urwatul wusqa, igiya amintacciya wacce ba ta tsinkewa sai ta kai ka aljanna. Kenan la ilaha illallah ita ake cewa me? Al urwatul wusqa. Ana ce mata at-tayyibu min al-qawl. Je ka suratul Hajj, wa huɗu ila at-tayyib min al-qawl.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Malamai suka ce at-tayyibu min al-qawl a cikin wannan aya ba wani abu ba ne, la ilaha illallah ce. Miftahul janna la ilaha illallah. Ana kiranta kalimatun baqiya, kalma mai wanzuwa. Je ka suratul Zukhruf, wa iz qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun.
قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون.
Illa alladhi fatarani.
إلا الذي فطرني فإنه سيهدين.
Wa ja'alaha kalimatan baqiyatan
لعلهم يرجعون.
A nan gurin da aka ce kalimatan baqiya, kalma mai dawwama, malamai suka ce la ilaha illallah ce. Wani sabon suna ne aka bata a nan. Bayan wannan ana ce mata kalimatu taqwa. Ana ce mata ne kalimatu taqwa. Ya za ka samu wannan? Je ka cikin inna fatahana in ja'ala allazina kafaru fi qulubihim
جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله.
Bayan haka.
وأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها.
Wa alzamahum kalimatat taqwa. Malamai suka ce la ilaha illallah ce. Cikin sunayenta akwai kalimatu taqwa. Ba shi kadai ba ne, ana kiranta kalimatun tayyiba, tsarkakakken kalma, daddaɗan kalma. Je ka suratu Ibrahim, alam tara kayfa daraba Allahu
ألم تر كيف ضرب الله
kashajaratin tayyibatin.
كشجرة طيبة أصلها، كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata kalma, kalmar wato akwai wata bishiya, bishiyar tushenta ya kama ƙasa, ganyenta baya zubowa, ta yi kama da kalmar shahada. Sahabbai suka gagara ganowa, sai annabi ya ce musu bishiyar dabino ce. Sai na Umar tare da ɗansa Abdullahi da Umar suna tare. Bayan sun taso, Abdullahi da Umar yana ƙarami, sai yake faɗa wa baban, wallahi a zuciyata na suranta bishiyar dabino ne, amma tun daga manya ba su faɗa ba, shi yasa na gagara faɗa. To shi ne ana Allah ya ce alam tara, baka gani ba, kaifa daraba Allahu kalimatan masalan kalimatan tayyiba, baka ga yadda Allah ya ba da misalin daddaɗan kalmar nan ba, ka shajaratin tayyiba, kamar daddaɗan bishiyar nan. Kenan kalmar shahada ta yi kama da me? Ta yi kama da dabino. Yaya dabino yake? Asluha thabitu, dabino tushensa ya kama ƙasa sosai, wa far'uha fis sama, amma reshen ya shiga cikin sararin samaniya. Haka dabino yake ko ba haka yake ba?
Haka yake.
To haka la ilaha illallah take, takan kama zuciyar mumini, shine asluha thabitu.
Shi yasa mutum in la ilaha illallah ta ratsa zuciyarsa, ta shiga jininsa, ta ratsa tsoka, ta shiga kashi, ta shiga bargo, ta shiga danda kashi, ba a iya raba shi da ita. Inda za a dafa ko a surfa ko a sussuka ko a tafasa ko a yi kuli-kulin rakiya, ba a iya raba shi da la ilaha, saboda asluha thabit wa far'uha fis sama. Kamar yadda reshen bishiyar dabino ya sama, ita kuma la ilaha illallah haka take bayyana a gaban mumini, a gabansa. Bai iya sata saboda la ilaha illallah ta hana a yi. Bai kallon haramun saboda la ilaha illallah ta hana. Bai yin zina saboda la ilaha illallah ta hana. Zai iya yin sadaka saboda la ilaha illallah ta ce a yi. Za a ga la ilaha illallah ta bayyana a gabansa gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Malamai suka ce la ilaha illallah tana da sunaye da yawa. Kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye ga abu guda ɗaya yana nuna abu mai daraja ne. Idan abu bai da daraja, bai cika samun sunaye da yawa ba. Allah ka gafarta mana. To amma ku saurara, duk inda aka samu mabudi, aka samu kile ki, to dole sai ka samu mabudin yana da haƙora. Sai ya samu yana da me? Yana da haƙora. Haka ne ko ba haka bane?
Haka ne.
Wani yana da haƙora uku, wani haƙora hudu. Kowane mabudi akwai haƙora da ake masa gwargwadon yanayin wato kwaɗon da ake so mabudin ya buɗe. Yanzu misali, idan aka samu mabudi, kwaɗo ne mabudin da ke buɗe shi yana da haƙora guda hudu, sai ka zo da mabudi mai haƙora guda uku, zai iya buɗewa?
Babu.
Ba zai buɗe ba ko? Na'am. Kaddara kwaɗo yana da mabudi mai haƙora guda hudu, sai ka zo da mabudi mai haƙora guda hudu wanda zai iya buɗewa, amma haƙori guda ɗaya ya karye, saura guda uku, zai iya buɗewa?
Babu.
To ita ma la ilaha illallah da aka ce mabudi ne na aljanna, ba kowace la ilaha illallah ne take iya buɗe aljannar ba. Mabudi ne wanda yana da haƙora. Malamai suka ce la ilaha illallah a matsayinta na mabudin da ke buɗe aljanna tana da haƙora guda bakwai. Tana da haƙora guda nawa? Guda bakwai. Wayannan haƙora guda bakwai, in aka yi rashin sa'a ƙwara ɗaya talle tal a cikinsu ya kare, ba za ta iya buɗe maka aljanna ba. Saboda haka ya ku masu la ilaha illallah, ku saurara, ku ji, ku gane wace irin la ilaha illallah ce ke buɗe aljanna. Kar ka je da la ilaha illallah ka ana neman man haƙora guda bakwai a jikin mabudin, kai a samu guda uku ka zo da su, guda hudu sun kare, sai dai ka ji a salansa ba kai ba shiga aljanna. Ko ƙwara ɗaya tallin tale kare a wayannan haƙora guda bakwai da ke jikin mabudin la ilaha illallah, wallahi ba ka shiga aljanna. Dole ka tabbatar, ka rinka cikin ɗin ɗan mabudin ka na shiga aljanna, ka tabbatar da haƙoran nan guda bakwai suna nan. Kar sai an je lahira ka gane an samu matsala, sai an ce mala'iku ku tattara Allah ku kai wuta, kai kana zaune, an ce ya baka tashi ba, ka ce ai ina cewa la ilaha illallah. Mala'ika ce wai ga maka la ilaha illallah, ka kai tashi, join line. Kun gane karatu?
Mun gane.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Haƙorin la ilaha illallah na farko da ke cikin wannan mabudi shine al'ilm. Me? Al'ilm. Ilmi. Ita la ilaha illallah dole sai ka san ma'anarta. Idan baka san ma'anarta ba, baka san me take nufi ba, haƙori ɗaya ya kare, ka shiga rikici. Yadda ka san ka shigo gaban baka da takarda aka rutsa da kai.
Allahu Akbar.
Wallahi ƙaramin rikici ne. In kana son rikici, bari ka je lahira la ilaha illallah ga wannan haƙorin ya kare. A lokacin za a ga rikici. Wallahi ka shiga rigima da wani san kanta. Allah ya gafarta mana. Kun san dalili? Ita la ilaha illallah ba faɗanta aka ce ka yi ba. Ba faɗa ke da muhimmanci ba. Abin da aka fara umurta ka da shi shine ka san me take nufi. Ka san me? Ka san me take nufi. Ana raba da cikin suratu Muhammad. Fa'alam annahu la ilaha.
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illa huwa. Abu na farko da zaka fara shine ka nemi sanin la ilaha illallah. Ka nemi sanin la ilaha illallah. Abu na farko da ake so ka fara da shi, in ji Allah. Kenan ka faɗi la ilaha illallah a baki baka santa ba.
Aikin banza aka yi, ba warware matsalar ba. Dole sai ka yi ne, sai ka santa. Kun san dalili? La ilaha illallah ana ce mata kalmar shahada. Kalmar me? Shahada, kalma ta shaida. Da Allah baka san abu ba sai ka ba da shaida a kansa, shaida ka za ta karɓu? Kafin ka ba da shaida dole sai ka yi ne. To ya kana cewa la ilaha illallah kalmar shahada, kana ba da shaida amma baka san kan me kake ba da shaida? Akwai rudani a haka ko ba rudani a ciki? Allah ya faɗi wanda suke ba da shaidar la ilaha illallah ta suwa yake karɓa. Yanzu da malam Gibe ce Allah shi ba mai dole, abin da ya faɗa dole shi ne zai faru. To shi Allah da kansa ya faɗi shaidar suwa yake karɓa akan la ilaha illallah, ba shaidar kowa yake karɓa ba. Bari ku ji wani da Allah ke karɓar shaidar su akan la ilaha illallah, ka ji kana ciki ko baka ciki. In baka ciki ka ɗauki mataki tunda mala'ika bai riga ya ɗauko ka ba. Idan kuma Allah ya sa kana ciki ka gode wa Allah, ka ƙara riƙewa gamgam. Allah ramma, je ka cikin suratu Ali Imran, shahidan lahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
An gama.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ya ce shahidallahu, Allah ya shaida annahu la ilaha illallah. Allah ya shaida akan la ilaha illallah. Allah ya ba da shaida kuma ya karɓi shaida kansa da kansa, dan ya isa ya bayar kuma ya isa ya karɓa. Bayan shaidar Allah sai suwaye kuma Allah ya karɓi shaidar su? Sai Allah ya ce wal mala'ikatu, da mala'iku su ma sun shaida la ilaha illallah kuma Allah ya yarda ya karɓa. Bayan mala'iku ba sai Allah ya ce wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi. Da ma'abuta ne ilimi. Da aka ce ma'abuta ilimi ɗin nan, annabawa ma sun shigo ko akwai jahilin annabi? Annabawa gaba ɗayan su akwai jahili ko duka malamai ne? Duka malamai ne ko? To ma'abuta ilimi kenan, da malamai da annabawa Allah ya karɓi shaidar su. Daga nan sai aka tsaya, ba a ce wa ulul jahili ba, shi ma jahilin ya faɗa a ban da shi a ciki. Illallahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi. Dole sai ka san la ilaha illallah kamin Allah ya karɓi shaidar ka. Sai ka faɗi la ilaha illallah kamin Allah ya da a cece ka a lahira kai ka aljanna. Je ka suratul Zukhruf, sai ka je can bakin boda. Wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'ata
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
Allah ya ce wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'a. Wayanda ake wato kira koma bayan Allah cewa za su yi ceto a lahira, Allah ya ce ƙarya ne, ba su iya ceto. Ba su iya ne? Ba su iya ceto. Kar kai dole ce zauna ba matsala, mun je lahira zan kai ka aljanna. Yaudara ka yake. Me yake maka? Yaudara ka kawai. Da Allah ba aljanna ba da ke da tsaro. Yanzu kawai kana Najeriya ko kana Kamaru, sai ya ce maka ba matsala, ba sai ka riko kowace irin takarda ba, ka zo gaban duk rigimar da za a yi na ɗauki nauyi. Za ka yadda? Da gaban da lahira ina fi matsala?
Lahira.
Shi wannan da ya ce maka ba matsala nan, ya ce shigo nan gaban kaka zo da kowace takarda, kawai ka taho abun ka, ni zan cece ka, ba matsala. In jandarmomi sun dunkulo ka, ni zan je in karɓo ka. Za ka yadda? Balle lahira. Wani ma wai aljihu aka ce za a sa shi a kai shi. Wai aljihu, wani zai zo da ƙato riga mai ƙaton aljihu, wai rinka ɗiba yana turawa haka yana. Wai zai juya aljanna ya dawo ya ƙara ciccikawa ya kai aljanna ya dawo, har sai ya yi sawu 70,000 duk ba a gan shi ba. Wallahi ko gaban ba kai saka shigo sau 70,000 ba a ganka ba, balle aljanna. Inda can ta fi security, ta fi jami'an tsaro da yawa. To waye ne zai iya yin ceto ko a cece shi a lahira? Allah ya ce mutum ɗaya ne, mutum kwara ɗaya ne, shi kaɗai ke iya yin ceto. In za a ceta kuma shi kaɗai za a iya ceta. Waye wannan? Man shahida bil haqqi, wanda ya shaida la ilaha illallah, kuma wa hum ya'lamun. Bayan sun shaida la ilaha illallah kuma sun san me la ilaha illallah take nufi. In ma ka shaida la ilaha illallah baka san me take nufi ba, nan ma an sake barar da lamarin gaba ɗaya, ba kai ba shiga aljanna, ba ka iya ceto, ba iya ceton ka.
Da ka je lahira kawai tambayi hanyar wutar jahannama, ba sai mala'ika ya kamo ka ba. Duk mala'ika da ka fara cin karo da shi, tambaye shi da Allah jahannama ta ina yake. Kar ka bata wa kanka lokaci. To yanzu ka tara jama'a ka ce menene la ilaha illallah, ka ji tabargaza. Wani ka ce masa la ilaha illallah me take nufi, sai ya ce ba sarki sai Allah. Kai ka ji wata magana. Ba sarki sai Allah, ƙarya kake. A nan gaban ba sarki?
Akwai.
Har Hausawa ma muna da namu. Ko ba mu da shi?
Muna da shi.
Malamai ma suna da nasu, ko ba su da shi? Don kun ce a ni na je na gano su da ido na, ba labari aka bani. Balle ka je Najeriya, je Sokoto, je Katsina, je Daura, je Gombe, je Argungu, ka ga sarakuna. Kenan ka ce ba sarki sai Allah, wannan tatsuniya kai. Ba la ilaha illallah ke fasarawa. Kai kana cikin wanda ba su ma san me la ilaha illallah ke yi nufi. Ka shiga rikici, makullin ka, key ɗinka, kile ɗinka haƙori ne ya kai. Wani kuma ka ce menene la ilaha illallah, sai ce babu abun bauta sai Allah. Wannan ma bai san ma'anar la ilaha illallah. Wa ya ce maka ba abun bauta sai Allah? Ba masu bauta wa Lata? Ba ku an samu. Ba masu bauta wa Uzza? Ba masu bauta wa Manata? Ba masu bauta wa mala'iku? Ba masu bauta wa wasu annabawa? Ba masu bauta wa dutse? Ba masu bauta wa rana? Sanda aka aiko annabi, a ɗakin Ka'aba kawai gunki 360 ne ana bauta mashi. Ana me? Ana bauta mashi. Balarabe a zamanin jahiliya, a gidan shi yana da gunki da yake bautawa. Idan zai yi tafiya, sai ya samu wani dutse mai kyau sai ya sa a cikin jakarsa. Wannan dutse shine Allah shi. Idan ya je daji zai kwana, yana jin tsoro da daddare, sai ya tara ƙasa, sai ya yayyafa mata ruwa, sai ya samu kyalle fari, sai ya shimfiɗa a kan ƙasar, sai ya ɗauko dutsen sai ya ɗora a kai, sai ya rinka yi wa wannan dutse ɗawafi. Idan ya gama yi wa dutse ɗawafi kuma sai ya zo rinka yi wa dutse sujada. In ya gama yi wa dutse sujada sai ɗaga hannu ya rinka addu'a, yana: "Dutse ka kare ni, an ce akwai kwankwamai a wannan daji, dutse ka ɗauki mataki, dutse, dutse." Idan gari ya waye ya kwana lafiya, sai wa dutse godiya, sai ya ɗauki dutse ya sake sawa cikin jaka. Idan yana tafiya kan hanya sai ya ga dutsen da ya fi wannan kyau, sai ya jefa da wannan tsohon Allah, sai ya ɗauki sabo sai ya sa. Akwai wanda ya je tsakar daji zai dafa tuwo, zai dafa abinci, ga yunwa ta kwakwale shi. Ya nemi duwatsun da zai yi murhu ya rasa, da ƙyar ya samu duwatsu guda biyu. Ana iya murhu da duwatsu guda biyu? Dole sai nawa? Ya nemi dutse na uku ya rasa. Can bayan ya ci baƙar wuya sai ya tuno akwai Allah sa na dutse a cikin jaka. Sai ya buɗe jaka sai ya ɗauko Allah. Ya ce, "To Allah ka yi haƙuri. Kai dai ka san da na samu wani da ba zan ɗauko ka ba. To amma na iya ƙoƙari na, abin ya gagara. To ka yi haƙuri." Sai ya sa Allah nashi ya zama shi ne dutse na uku, ya ɗora masa tukunya. Bayan ya gama girki ya ci abinci ya ƙoshi kuma ya ɗauko ruwa ya sake wanke Allah, ya sake shafa masa turare, ya sake maiwa cikin jaka kuma ya ci gaba da tafiya da kayan shi. To in ka ce babu abun bauta sai Allah, ka faɗi gaskiya? Ba ka faɗi gaskiya ba. Akwai abubuwan bauta da yawa da ake bauta musu ba Allah ba. Ka je Indiya, wasu shanu suke bautawa. Kawai saniya ta zo ga wani ya zo yana mata sujada. In kai magana kuma a ce maka digiri ɗinsa uku akan ilimin kimiyya, amma yana yi wa saniya sujada, bai san Allah ba. To kenan menene ma'anar la ilaha illallah? Malamai suka ce abin da ake nufi da la ilaha illallah, ma'anarta, idan kana so ka san ma'anar la ilaha illallah, shine la ma'buda bi haqqin illallah. Babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. Wasu na bauta wa rana, rana ta cancanci a bauta mata? Rana ce ta halicci sama? Rana ce ta halicci ƙasa? Rana ce ta yi ka? Rana ke saukar da ruwan sama? Ga teku a bayan garin ku, rana ce ta yi wannan teku? Waye yi ta?
Allah.
Kenan rana ba ta cancanci a bauta mata ba. Masu bauta wa Lata, Lata ba ta cancanta ba. Rashin hankali ne da su suka aikata. Masu bautar dutse rashin hankali suka yi, dutse bai cancanta a bauta mashi ba. Duk wani abun da aka bauta wa Allah bai cancanci a bauta mashi ba, saboda bai yi aikin da za a bauta mashi ba. Allah ma kamin Ya ce a bauta masa, sai da ya faɗi aikace-aikacen da ya yi wanda sama da ƙasa babu wanda ya wa'annan ayyukan banda Allah kafin Allah ya ce a bauta masa. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi.
قل
أروني ماذا خلقوا
ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات.
Tambaye su.
ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Je ka suratul Luqman, khalaqa samawati bi ghairi amadin.
خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وجعل وبث فيها من كل دابة.
وبث Bayan haka.
وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
To tambaye su, tambaye su.
هذا خلق الله.
Tambaye su.
فأروني ماذا خلق الذين من دونه.
Ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه هل من خالق غير الله يرزقكم؟
هل من خالق غير الله؟ يفعل من ذلك.
يفعل من ذلكم من شيء.
سبحانه وتعالى.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah tambaya yake, ya ce khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawna. Shi Allah da ya ce ku bauta masa, kamin ya ce ku bauta masa, ya halicci samai ba tare da wani ginshiki da ya tallafe ba. Ga ta nan kuna gani. Yanzu wannan rufin masallacin da za a yi ya kai faɗin sama, amma sai da aka sa ginshiki aka tallafe ko ta nan aka sa katanga, ta nan aka sa katanga. Da za a rushe wayannan katangar gaba ɗaya, a rushe wayannan ginshikan gaba ɗaya, mutum zai tsaya? Ina zai faru? Ƙasa ne. Khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawna. Allahu akbar. Allah madaukin sarki ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah shi yasa gingima gingiman duwatsu ya danna ƙasa da su kan ta rinka rawa tare da ku. Akwai wanda ya halitta dutse? Babu. Wa bassa fiha min kulli dabba. Ya watsa a cikin ƙasa dukkan wani abu mai rarrafe a kan ƙasa, da mutum, da akuya, da sa, da doki, da raƙumi, da agwagwa, da zakara, da zirnaƙo, da duka wa ya halicce su? Bassa fiha min kulli dabba. Idan aka rasa ruwan sama, wa ake zuwa roƙo ruwa wajen shi? To me yasa ba za a je wajen kwamishinan ruwa ba ko ministan harkokin ruwa? Wa ke saukarwa?
Allah.
Kamin Allah ya ce ku bauta masa, sai da ya faɗi aikin ne. Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku. Thumma razaqakum, sannan shi ke ciyar da ku. Wa ke ciyar da mu duka?
Allah.
Yanzu nan Malam Abubakar ya gama wa'azi akan dole kai da Allah ne mai ka dogara ga Allah, shi ke iya ciyar da kai, shi ke iya riƙe ka. Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum, sannan Allah shi ke kashe ku, thumma yuhyikum, sannan Allah shi yake raya ku. Allah ya ce ka tambaye su, hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay. Shin dukkan wasu abokan tarayya da ake hada su da Allah, akwai mai iya aikata ɗaya daga cikin wayannan ayyuka da Allah madaukakin sarki yake aikatawa? Ba mai iya aikatawa sai Allah. Kenan idan kana so ka san ma'anar la ilaha illallah, ma'anar la ilaha illallah shine duk wanda kaga an bauta masa ba Allah ba, to ƙarya yake, bai cancanci a bauta masa ba. Wane ne wanda ya cancanci a bauta masa? Allah shi kaɗai ne wanda ya cancanci a bauta masa. Idan ka san wannan, to ka samu haƙori guda ɗaya a la ilaha illallah. Wannan haƙorin ya nuna, ya zauna lafiya. Akwai wanda bai san ma'anar la ilaha illallah ba yanzu? Akwai wanda bai gane mai la ilaha illallah take nufi ba? Duk mun gane mai la ilaha illallah take nufi? Duk wanda ya fahimci la ilaha illallah ya ce Allahu akbar. Alhamdulillah, buƙata ta biya, mun samu haƙori na farko. Shi yasa dole sai kun rinka neman ilimi.
A rinka karantarwa a masallatai, a samu littattafan tauhidi a rinka karantarwa don mu gane la ilaha illallah. A samu irin su Fathul Majid, a samu irin su Kitabut Tauhid, a samu irin su Al-Aqida Tahawiyya ko Sharhu Aqida Tahawiyya na Ibn Abil Izz, a samu irin su wato ainihin Aqida Wasitiyya na Ibn Taymiyyah, a samu irin su Al-Irshad ila Sahih I'tiqad na Allama Fauzan. A samu littattafai na aqida a ci gaba da karantar da mutane domin su gane la ilaha illallah, su gane Allah. Allah ka ba mu ikon gane la ilaha illallah. To yanzu ka riga ka san ma'anar la ilaha illallah. To sauran haƙori na biyu shine wanda za a zo a duba. Menene haƙori na biyu? Shine al-yaqin. Shine me? Al-yaqin. La ilaha illallah nan babu abun bauta bisa cancanta sai Allah. Ka gane la ilaha illallah, ka sakankance haka a cikin zuciyarka? Domin akwai wayanda ga su musulmai amma da shakka suke addini. Da me suke addini? Da shakka. Ya ce la ilaha illallah amma yana kokonto, bai gama gane matsayin Allah ba. Shi yasa yanzu akwai wanda zaka samu idan ya fahimci sunna, ya riƙe alkitabu wa sunna, sai Allah ya jefa shi cikin jarabawar talauci. Da kuɗi suna shigowa, yanzu ya zama yana kokowa da cefane, yana kokowa da shinkafa. Wata ran shinkafa ta kada shi, wata ran ya kada shinkafa, wata ran ai zubar gari. To idan ba sa ba zai gaji ya ce to ni billahi lazi hanyar nan tun da na shigo duhu nake gani, ba ni ganin haske. Wannan bisa kokonto yake bauta wa Allah. A kana da wata matsaya ko wani mukami da kake da shi, sai ka riƙe sunna, ka riƙe Allah, sai Allah ya jefa ka cikin jarabawa. Wannan matsaya da kake da ita sai ta kubuce, sai ka rasa ta. Sai ka ɗauka cewa abin da ya jawo maka shine saboda ka bi Allah, bari ka watsar domin buƙatar ka ta duniya ta biya. To kai kana cikin masu kokonto a cikin la ilaha illallah, kai baka zama cikin masu al-yaqin ba. Ya za ka gane wannan? Allah madaukin sarki ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf.
ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين.
Kai ku ce Allahu akbar. Yanzu muna cikin wa'azin kudu za ku ga wani shehu malami haka dan kosasshe ya shigo cikin filin nan, cikin masallaci. Sheikh Muhammad Kabir Kotolo kenan. Ana aka maka na dan miƙe tsaye saboda matasa su kai ku ce Allahu Akbar. Ku ce Allahu Akbar. Ku ce Allahu Akbar. Wani dan kunar bakin waken sunna ne a Benin Republic. Sai ka je Kotolo ka ga aikin da wannan bawan Allah yake wa addini. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Allah madaukin sarki ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man ya'budu Allah ala harf, Sai suka ce kai, wannan addinin yana da matsala, babu haske a ciki. Tun da muka shigo addinin muka shiga matsala, sai suka yi ridda. Shine Allah ya ce fa in asabahu khairun idma'anna bihi wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Allah ka gafarta mana. Bari in ba ku wani labari mai ban sha'awa. A Najeriya, a jihar Kebbi, akwai wani gari da ake cewa Wara, a cikin jihar su Abubakar Giro ne. Amma daga headquarter jihar Kebbi, daga birnin Kebbi, in zaka je Wara tafiya ce mai nisa. Daga Wara sai wani gari Libata, sai ruwa, Najeriya ta kare ta wannan gefe. A wannan wuri sai aka samu wani ya fito ya yi da'awa cewa shi waliyi ne, yana raba aljanna. Matarsa ma ya naɗa ta sayyada, in baya nan ita ma tana iya raba wa mata aljanna. Ana cikin wannan yanayi sai mutanen gari suka gayyace mu wa'azi. Suka yi magana da Malam Abubakar Giro da Alarama Nasiru Gwandu cewa za mu je mu musu wa'azi. Sai muka shirya zan je garin. Mutumin yana jin zan zo garin sai ya ce ai ba zai yiwu ba. In dai har yau yin gaskiya ne, to Kabiru Gombe bai sai shigo garin nan ba. Kun san me ya faru? Sai da aka gama shiryawa za mu je garin, har mun je Wara mun yi wa'azi, za mu ƙarisa Libata, sai shugabanni na ƙungiya na ƙasa aka ce duk abin da nake na yanke na dawo, za a sake ɗora mun wani aiki, wani assignment da zan tafi yi. Sai ga shi na dawo ban shiga garin ba, har na zo kusa da garin. Ya ce to kun ga lafiya muku ce. Sai muka ƙara sa wata rana za mu je garin wa'azi. Wallahi Allah cikin ikonsa sai bai amince ba. An gama shirye-shirye, sai wasu aikace-aikace na ƙungiya kuma suka sa ban samu damar zuwa ba. Ya sai dama na riga na gaya mu. Aka ƙara sawa na uku, na ce to wannan na uku da ƙarfin Allah sai na shiga gari. Ranar ta zo muka je da Alarama Nasiru Gwandu, aka haɗa kayan wa'azi. An fara wa'azi sai Allah ya kawo hadari da ruwan sama ya sallami kowa da kowa. Wani iko sai wa? Shi kuma wannan wanda ya gayyato ni. Amma daga baya mun je garin an masa sai hama da gyaran kafureto. Shi kuma wanda ya gayyar wani matashi ne a nan Wara yake. Sai ce to ba matashin ya gaira da kuɗi ba, ai su suka mashi addu'a yayi kuɗi, ya sai motoci, ya gidaje. To tun da har ya kira ɗan Gomben nan, to sai ya tsiyace. Kun san me ya faru? Mutumin yana da kuɗi, yana da motoci jib jib, ga ƙaton gida. Allah ya turo mutumin nan kariyar arziki. Gaba ɗaya kuɗinsa sai da ya ƙare, ya zama bai da mota ko ƙwara ɗaya ta hawa, da ƙafa yake yawo. Mutane suka ringa zuwa suna cewa ka je ka tuba a dawo maka da arzikinka. Ya ce wallahi bai zuwa. Sai da ya kai ga naira 10 tana ba shi sha'awa. Mutumin da ke iya kyauta da dubban nairori. A'a, ran nan mahaifinsa sai kira shi. Sai ce ina baka umarni ka je ka samu malamin nan ka tuba. Bala'in nan ya ishe mu haka. Ka je ka tuba, ka tuba. To Ahlus Sunna ba zai iya jayayya da mahaifinsa ba, saboda iyaye manya ne. Amma kuma abin da mahaifin nan ya sa shi ya saba wa aƙida. Sai ya ce wa dattijo to shi kenan baba, na amince zan je. Da ya kamo hanya sai ya taho da shi da abokinsa su biyu har ƙofar gidan malami. Malamin yana cikin gida, ya sa aka yi sallama. Malamin ya ce waye ne? Aka ce wane ne. Ya ce ba zai fito ba. Sai ya buga masa waya, sai aka yi sa'a ya ɗauka. Ya ce to abin da ya kawo ni, duk da ka ce ba za ka fito ba, ka ce da kai ne ka bani arziki, yanzu kuma na shiga Izala na zama Ahlus Sunna, ka ƙwace arzikinka. Ya ce to in dai da gaske kana bada arziki, akwai wane yayanka ne, uwanku ɗaya ubanku ɗaya, amma bai da sisi, cikin talauci yake. In dai kana bada arziki, ina roƙonka ka azurta shi mu gani. Akwai wane kawunka ne, ƙanin uwanka, bai da kokobo, cikin bala'i yake. Kamar da shi mai kuɗi. Duk ƴan uwansa talakawa sai da ya ƙirga masa su. Ya ce aƙida ta ta wuce nan, arziki Allah ne ya bani, kuma yau ya ga dama ya karɓi kayansa, in kuma ya ga dama zai iya maida, ba kai ke ba da arziki ba. Ya ce kuma ina tabbatar maka na roƙi Allah, na ce ya Allah, duran da aƙida ta ta yi rauni Har na yi tunanin bari in zo wajen ka in tuba don ka dawo min da arziki, Allah ya karɓi rayuwata kamin in iso gidanka. Ya ce kuma in Allah ya maka tsawon kwana sai ka gane Allah ne mai arziki, zai ƙara azurta ni, kuma in ka gani da mota ka kauce ta zan banke ka. Yana gama masa wannan magana ya juyo. Kusa wani abu mamaki, kamin ya iso gida duk ƙofofin arzikinsa Allah ya buɗe su. Kamin ya kawo gida, yana kan hanya yana dawowa zuwa gida, sai gwamnatin jihar Kebbi ta kira shi. Akwai kwangila kwangila da ya da yawa, an riƙe kuɗin ba a biya shi kuɗin ba. Sai aka kira shi nan take aka ce ya je, gwamna ya ba da approval, duk kuɗinsa gaba ɗaya a sallame shi. Ba yi sati 2 ba sai gashi da jirgin jeep, jeep ta gaskiya ba jirgin ba. Kamin a yi haka harka kuma ta sake komawa. Akramakallah mai ƙaryar karama sai gashi ya zo ya yi fiki-fiki da ido, sai ka ce ɗan wuta. Yanzu wannan da mai raunin imani ne ya je ya tuba sai arzikinsa ya dawo. Da Allah ya dawo masa da arziki? Ya halaka ko bai halaka ba? Ya halaka. Shi yasa in za ka yi sunna ka yi da gaske. Kar ka yi kuma kana yi amma baka da yaƙini, baka san Allah ba. Ko wani kaɗan ba haushi ya harare ka, ya ce to ni mu ka ja da mu za ka gani. Shi ke sai jikin ka ya rawa, ka ce tun da malami ce zan gani, daga nan nake ganin matsala. To baka da imani don me ba za ka ga matsala ba? Yau ya ka ƙara ma makaho da kai. Wai makaho aka ce za ka gani, ya ce to ai dama abin da nake nema ke. Makaho me yake nema? Mun je wa'azi wani gari a Najeriya, wai garin mayu ne. Garin ne? Nan da kuma tsautsayi hau kan mayu. Muka surfa su, muka musu saiti. Bayan mun dawo masauki, abin da ya bani mamaki har da shugabannin ƙungiya. Ala gafarta malam, magana nan da kai fa munan babba ce. Na ce wace magana? Ni har na manta. Sai ka ce maganar mayu da kai nan, nan fa akwai su. Akwai wanda ya ci 100 ba ɗaya. Na ce ga ni ga alaramma 101. Na ce maye, in akwai maye a garin akan mimbari. Na ce a garin zan kwana, in ya bani na kai safe a garin ban mutu ba to ƙarya yake yi, ku ce mai ƙarya yake gobe da safe. In dai akwai maye a garin nan na ba da kai na ya cinye ni kamin safe. Kusa wani abu? Na tashi da daddare na rinka surfa matsiyata ayatul kursi. Washe gari da na tashi da safe, tun da na zo duniya ban taɓa jin ƙarfi kamar ranar ba. Ba ma ya zo da maita ba, ko gaba da gaba ya zo one blow.
Allah Akbar.
A nan cikin Nijar akwai wani gari wai shi tsibirin Gobir. Yan Nijar da ke nan sun san shi, bai nisa sosai da Maradi. Wai gari ne inda akwai matsafa da yawa. Rana aka shirya wa'azi da su Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina da su Alarama Nasiru Gwando da maluma duka muka tafi. Ranar muka samu matsafa muka sassaita su. Ai sai suka ce a ai ba za mu isa gida ba. Ina, ai ba zai ma yiwu ba. Ai ina, ina, ina. Allah ya kare mu muka je gida lafiya. Bayan shekara 2 sai muka ƙara dawowa garin wa'azi. Aka ce ai shi wani ya daɗe da mutuwa, ba shi ba ne. Da na zo kan mimbari ina wa'azi na ce mutanen gari duk kuma so ku ga ni ne ko ba ni ne ba. Ba ma mutuwa ba, ku kalle ni ku ga ramewa ne ko na ɗan ƙara yin kulkul ne, na ɗan dire na ɗan bashi. Zancen banza ne zancen banza. Ga Sheikh Abubakar Giro, shi ya jagoranci mu, shine ciyaman na tawagar zuwa ƙasar Ghana lokacin da Sheikh Ibrahim Khalil ya rasu. Malam Abubakar Giro, ka tuna? Ƙungiya ta ƙasa ta naɗa mu cewa mu je mu yi ta'aziyya. Mun je har mahaifarsa wani gari da ake cewa Atibobo. Atibobo ta kai kamar kilomita 100 tsakaninta da Kumasi. A garin sai muka samu akwai wata bishiyar kuka da aka canfa ta. Sheikh Rabi'u Daura sun taɓa zuwa wani wa'azi wani gari. Za a kira sallah a masallaci. Mutanen gari suka zo da gudu suka ce kar a kuskura a kira sallah a nan. Aka ce saboda me? Suka ce duk wanda ya kira sallah nan mutuwa yake. Aka ce mutuwa kamar kaka, akwai wata kuka a kusa. Suka ce kaga kukan nan, eh to nan abu ne kwankwamai ne aka ba su san su aka yi sallah. Da an kira wanda ya kira zai mutu. Suna rubuta suna wace irin kuka ce da an kira sallah a mutu? Za a mutu ma aka kira ba akwai hatsari. Su suna nan ana tattaunawa, a shi wani ɗan agaji har ya tafi da gudu ya samo tsani. Ya jingina wa kuka, ya hau saman kuka. Suna nan suna ba a kiran sallah saboda kuka, sai suka ji kiran sallah na tashi kan kuka. Kuma ɗan agaji yana nan yana cin tuwo babu abin da ya faru.
Wani gari, limamin garin ya mutu. Sarkin garin hakimi ne ya sake naɗa liman, shi ma ya mutu. Bayan sati kaɗan aka ƙara naɗa wani, shi ma ya mutu. To da aka zo naɗa liman na huɗu fa sai aka yi tinja-tinja. Duk malamin da aka kira ya zo ya sai da shi billahi da zai yana da matsala, ba zai yi ba. Saboda an yaɗa labarin cewa wai tsohon liman wanda ya fara mutuwa ya ce duk wanda ya hau kujerarsa bayansa zai mutu. Ƙarshe sai da aka yi da sallar juma'a a masallacin. Sai wani lallabo ya zo samu sarkin ya ce ka kira 'yan izala ahalus sunna ka ba su masallacin, za su iya buɗe shi, su sun dogara ga Allah. Sarki ya aika aka kira shugabannin ahalus sunna. Ya ce masallaci nake so in ba ku ku buɗe. Suka ce to mun amince, amma sai mun je mun shawarci shugabanninmu. Suka je suka samu shugabanni na jiha suka shawarce su. Aka ce ku je ku amince ku karɓa, amma a samu lauyoyi su yi rubutu cewa ba za a sake dawowa daga baya a ce za a ƙwace ba. Aka zo aka faɗa wa sarki ga ƙa'ida, sarki ya ce to a kira maluma, duk maluma ba da aka kira su suka zo. Ya ce to zan ba yan izala masallaci tunda kun ce ba za ku iya sallah a ciki ba. Ba za a bar masallacin juma'a ƙofar gida na a rufe ba. Amma sun ce fa in na ba su za a yi takarda ba za a ƙara karɓa ba. Shi yasa na ce bari in kira ku, in akwai wanda zai yi a cikin ku mu bashi, in babu zan ba su, ka ku tada mu fitina daga baya. Akwai wani shehu malami a wurin haka aka ce Allah gafarta malam, ko kai za ka yi? Ya ce a'a, ni idan ina kuduba zan rinka yin shakuwa. Ba zai iya. Akwai wani malami a gefe aka ce Allah gafarta malam, kai ba? Ya ce wai shi bai saba magana cikin mutane ba, kafarsa za ta rinka yin rawa ta kada ta. Sarki ya ce duk dai ba za ku iya ba? Suka ce eh. Ya ce ahlus sunna mun ba ku masallaci. Suka ce mun gode, aka yi takardu ko ne aka rubuta. Nan take ahlus sunna aka naɗa da shi ne liman. Ai ranar juma'a tana zuwa sai ga liman ya zo. Ya hau kan mimbari, ga gemu, ga saje, ga ɗagaggen wando, ga tasbihi. Ya zo ya tsaya, aka yi kuɗuba a wannan rana. Aka yi kuɗuba, aka tunatar da mutane Allah. Aka zo aka yi sallah, aka karanta Qur'ani qira'atan mutqanatan mujawwada. Limamin wannan masallaci ya bani shawara zuwa sallar isha. Limamin wannan masallaci. Me sunan limamin? Imam Adam. Ya burge ni sosai. Wasu abin da ya burge ni, Malam Abubakar Giro ya yi wa'azi, ya yi caji, ya yi caji. Shi kuma da ya zo sallar isha sai ya samu ayoyin da suka tattaro duk wa'azin da Malam Abubakar Giro ya gaba ɗaya sai ya karanta su a raka. Da na ji wannan da girgiza kai, na ce lalle sunna ta yi ƙarfi a Libreville. Na ce dama Malam Sale yana ce mana nan alkitabu wa sunna, ashe magana ta tabbata, alkitabu wa sunna. Aka yi sallah aka gama, aka ce ai kamin sati mai zuwa zai mutu. Sati mai zuwa lafiya kalau. Liman ya ce to shi kuma a ban masa daga gidan da jimu gaba ɗaya, tiket da jirgi da za a taso a sauka a yi U-turn a. Kuma a masa wannan ofis. Kowa cikin rufin asiri saboda an riƙe wa? An riƙe Allah. Ko ba mai iya mana gori banda Allah da ya ba mu. Lafiya lafiya. Wai zabi sun gama kawo suka ce lafiya lafiya. Ku riƙe Allah ku ga taimakon da Allah zai muku, ga burin da Allah zai muku. Sai sa ahlus sunna da za ku ga malaman su ayi wa'azi, in an tashi neman taimako su ma su cire su bayar. Ga Malam Muhammad Kabir a Kotono an nemi taimako mai yawa. Malaman da ke wajen su suka fara bayarwa. Ba mu bukatan ko dala ɗaya. Ba ta mu ba ne. Kowa cikin rufin asiri yake. Allah Allah muke mu yi wa'azin mu ma mu ba da tamu gudunmuwa. Ko ba kai saka zo ka same mu ka ce mu rubuta maka ya ladi ko kafa 1000 za ka ba mu jaka 50, ba ƙarya kake. Ba kai saka samu wannan. To muna cikin rufin asiri. Yanzu zan tsaya rubuta maka. Ban da matsalar ce ba ne, komai na tafiya ne ta kaka zai. Ina nake da lokaci? In kawun ka ya mutu ya yi kwana 40 da mutuwa zan iya ganewa. Harkokina sun ishe ni.
Allahu Akbar!
Wallahi haka kace kai ta shawo. Ni ko kamar ne zai haka. Allah muna gode maka. To in ka samu irin wannan yaƙinin a ranka a lokacin da ka samu haƙori na biyu. Haƙori na nawa? To daga nan sai ka nemi haƙori na uku. Menene haƙori na uku? Shine asidik. Wannan kalmar da ka faɗa kace la ilaha illallah kan nan da gaske kake? Domin akwai wanda sun faɗa maka ƙarya suke.
Allah rama, idza ja'aka almunafiquna qalu.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يشهد إنك لرسوله والله والله يشهد إنك لرسوله والله يعلم والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
La rasuluhu, la rasuluhu Wallahu yashhadu. Sai idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo wajen kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai kai sun ce, nashhadu innaka la rasul, mun shaida lalle kai manzon Allah ne, mun yarda da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah ya ce sun bata lokacin su, wallahu ya'lamu innaka la rasul. Ko sun faɗa ko ba su faɗa ba, shi Allah da ya turo ka ya san kai manzon sa ne. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu, amma Allah yana shaidawa, innal munafiqina lakazibun, wa'annan munafikan ƙarya suke, ba da gaske suke. Kai ku saurara ku ci, la ilaha illallah sai ta zama da gaske Allah yake karɓa. Jika suratul Zumar, wallazi ja'a bisidqi wa saddaqa.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Allah ya ce wallazi ja'a bisidqi, wanda ya zo da la ilaha illallah, wa saddaqa bihi, kuma ya zama ya gaskata la ilaha illallah, ba yana faɗa baki bai da me take karantarwa. Allah ya ce ulaika humul muttaqun, wa'annan su ne masu takawa inji Allah. Allah ya sa muna ciki. To ya zan yi in gane la ilaha illallah na da gaske take? Sharadi guda biyar. Sharadi guda nawa? In la ilaha illallah ka ta cika wannan sharuɗa guda biyar, to ta zama da gaske. In ba ɗaya akwai matsala. Ana rama, je ka suratul Hujurati, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله.
Kaji masu la ilaha illallah gaskiya.
أولئك هم الصادقون.
Sharuɗa guda nawa? Sharuɗa guda biyar. Allah ya ce innamal mu'minuna, mu'minai na gaskiya, wai la ilaha illallah su Allah ya yarda da ita, su ne allazina amanu billahi. Farko sun yarda da Allah. Sun yarda da me? Sun yarda da Allah. Akwai wanda bai ma yarda da Allah ba, shi ya fi yarda da dalilai na zahiri. In an ce masa Allah ka yace to yanzu ga yadda ƙasar nan ta zama, in ka tsaya Allah Allah, ai sai ka samu matsala. Saboda shi bai san Allah ba, bai yarda da shi. Dole sai ka yarda da Allah wa rasulihi, sai ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya za ka yi ka yarda da Annabi Muhammad? Sai ya samu sharuɗa sun cika: ta'atuhu fi ma amara, wa tasdiquhu fi ma akhbar, wa jitinabu ma naha anhu wa zajar, wa alla yu'bada Allah illa bima sha'a. In Annabi ya ba da umarni ka bi, in ya hana ka bari, in ya ba da labari ka yarda da labarin ka gaskata. Kar ka kuskura ka bauta wa Allah da wata ibada sai in tana da rijista a ofishin Annabi. Idan ba ta da fayil a biro na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kaka yarda da ita. Duk abin da aka ce maka akwai lada in an yi, to tambaya uku za ka yi. Tambaya nawa? Da mutum ya ce ma yi wannan abun akwai lada, tambaya farko, Annabi ya taɓa yi? Eh, Annabi ya taɓa. Ina hadisi? Ga hadisin a Buhari, a Muslim, Muwaɗɗan Imamu Malik. Sai mu ce jama'a, aiki ya samu, mu je zuwa, mu je zuwa, yaƙin ruwa ya ci sakaina. Annabi bai yi ba, sai mu ce to ko Annabi bai yi ba, Annabi ya ce a yi. Shi Annabi in ya ce a yi ko bai aikata ba, abin ya zama sunna. Eh, Annabi ya ce a yi, ina hadisin? Ga hadisin, sai mu kama. A Annabi bai yi ba, bai ce a yi ba, sai mu maka tambaya ta uku: an yi a gaban Annabi bai hana ba? Saboda Annabi bai ganin kuskure ya shi. Da ya zama an yi a gaban Annabi bai hana ba, shi ma ya zama mai me? Ya zama mai kyau, sai a runguma a yi. Kenan idan ka zo da abu, ko da abin yana da kyau, yana da asali, amma baka sa shi a muhallinsa ba, sai a ce kayi kuskure. Sai a ce kayi ne? Kayi kuskure. Yanzu ku je ku ga Saudiya, yanzu liman ya hana sallah ko? Yanzu liman ya hana sallah a nan masallaci. Bayan ya kammala sallah, kowa sai ci gaba da tasbihi shi ko? Haka ake yi a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ake a Makka, haka ake a Madina. Qur'ani ma haka ya ce, fa iza faragata fansab wa ila rabbika farghab. In ka gama sallah, kar ka tashi, ka tsaya ka yi kwaɗayi wajen Allah. Akwai zikirori da ake so ka yi, amma kai kai naka, wannan ya nashi, kowa ya nashi. Liman limami ne na sallah, da ya ce assalamu alaikum warahmatullahi, assalamu alaikum warahmatullahi, ya gama aikin ofisinsa, ya sallame mu, mu karasa sauran. Kun gane wannan? To yanzu misali sai liman ya juyo ya ce a kawo salati Kaza, a karanta qul huwallahu kafa kaza, a karanta kaza kafa kaza. Duk abin da ya faɗa a yi da wanne ne Allah baya so? Allah yana son salati ko bai so? Allah yana son qul huwallahu ko bai so? Tana daidai 1/3 na Qur'ani. Allah baya son a karanta alam tara kaifa da iza ja'a ko bai so? Duk abin da ya karanta nan ba wanda Allah bai so a ciki. To amma me yasa aka ce ya zama kuskure? Saboda ba haka annabi yayi ba. Ba haka ne annabi yayi ba. Shi annabi ba a nan ya sa su ba. Dan abu yana da kyau ba yana nuna ko ina kana iya sa shi ba, sai inda aka ce a sa shi. Yanzu ka jira kana da amarya, an san amarya? Sai kace su Malam Abubakar Giro su kawo maka ziyara, da su Liman Adam, da su sarkin matasa, da su Sheikh Kwatano za su kawo maka ziyara, da su Sheikh Abuna Alhaji Sale, kuma Sheikh Sale shugaban hukuma alhazai. Sai ka je ka sayo kaji, ka ce a yi farfesu. Amarya ta tsaya ta ta shirya farfesu. Bayan farfesu ya gama haɗuwa, sai ta aika aka siyo mata sukari. Aka siyo me? Sukari. Ta ce kai yaro, ya je ka siyo mun sukari na jaka 2. Da ya je ya siyo, sai ta juye cikin farfesu. Sai ta gauraya, ta gauraya, ta ɗanɗana, ta ji kaza ta ji siga zakwai zakwai. Yanzu baki sun iso, an kawo kula, ga farfesu yana ƙanshi yana tashi. Kowa an kawo plate, an kawo faranti, an zuzzuba, ga cokali mai yatsu, ga. Aka ce tafaddal tafaddal, masha Allah. Kowa da ya ɗebi cinyar kaza ya sa a bakin ya ga zai ji da ta ji siga zakwai zakwai. In ka koma gida za ka yi wa amarya gyara ko ba za ka yi ba? Da ka je ka samu da kamar ka ce ya za ki sa mana siga a cikin farfesu? Ta ce ayya mai gida, siga ce ba ka sha ko kuma shan siga haramun ne. Me za ka ce mata? Ba ku an samu ba. Ba ka shan siga? Shan siga haramun ne? To ina ta samu matsala? Ta sa siga ba inda na aka ce a sa siga. Da a fura ta sa siga ko a kunu ta sa siga akwai matsala? Amma yanzu ina aka samu matsala? Sai ta sa a farfesu inda ba na aka ce a sa ba. To kaga salatin ka mai kyau ne, fari kal ga zaki kamar siga. Qul huwallahu ka fara kal ga zaki kamar siga. Fara kal ga zaki. Amma inda aka samu matsala sai ka zuba su inda ba nan aka ce a zuba ba. Da ka zuba inda nan aka ce a zuba da ba matsala, salamun salamun min qaulin min rabbir rahim, da baka da matsala. Kenan dole sai an samu ne allazina amanu billahi wa rasulihi. Sannan sun malam yartabu. Ba za a ja aya a ja hadisi kuma ka tsaya kana inda inda ba. A ce Allah ya ce, annabi ya ce, ka ce to naji, ni ba na karanta ayar ba. To amma yanzu mu dai nan anguwar yau shekara 70 na taɓa ganin an yi irin wannan. Kaga kai la ilaha illallah ka ta samu matsala. Ba a samu hadisi ba. To na yi shekara 40 ko shekara 70. Shi hadisin da na ja shekara ta 70, ita aya shekara ta 70, da sauko da aya shekara 1430 da wani abu. To da ka zama da abu shekara 70 ko shekara 100, ni nawa 1430 da barkatai. Wane ne tsoho a cikin, wane ne sabo?
Naka.
Sun malamiyar. Bayan haka wa jahidu bi amwalihim wa anfusihim, suka yi jihadi da dukiyarsu, za su iya cire dukiyarsu su bayar da addini. Ni na san wannan zuwan da muka yi sai da aka samu suka cire dukiya kamin wannan wa'azi sukan su. Haka ne ko ba haka bane? Allah ya maida muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ni na san wannan masallacin da nake gani bai tsiro daga ƙasa ba sai da wasu suka cire dukiya kamin masallacin da ke gani. Haka ne ko ba haka bane? Allah ya saka muku da alkhairi da wannan alkhairi. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Su ba da dukiya, su ba da kawunansu. Ka ba da dukiya ka zo ka ji wa'azi, ka ba da kanka. Ka ba da dukiya kuma ka je ka yi wa'azi, ka ba da kanka. Ka yanzu sanda za mu tafi kusan kwana uku hudu, Alhaji Sale yana faɗa mana mitin mitin da ake ta yi, ya za a shirya tarba, ya za a yi kaza, ya za Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Shine wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce waɗanda suka cika wayannan sharuɗa guda biyar, amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Allah ya ce to wayannan ulaika humus sadiqun, to wayannan sune wayanda da gaske suke da suka ce la ilaha illallah. Idan baka cika wannan sharadi guda biyu ba da gaske kake ba, ɗaya haƙorin na asiri shi kuma ya kare. An shiga rikici ko ba shiga rikici ba? Na ce haƙorin guda nawa ne?
Hudu.
Mun faɗi guda nawa?
Uku.
Ku bi mu bashin sauran guda hudu, za mu gaya muku su da yardar Allah. Muna so La ilaha illallah sa a mata garan bawul, a mata saitin hamma da gyaran kafireto ta miƙe. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashad.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai mutane da
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Malam Hassan ya ɗauko mu daga airport a cikin mota, ni da Malam Abubakar Giro, yake cewa malam ina cikin murna, ina cikin farin ciki, farin ciki, farin ciki, farin ciki. Yadda kuke cikin farin ciki mutanen Libreville, mun fi ku farin ciki da yardar Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Wannan gari Allah ka kara masa albarka. Shugaban ƙasa ko Allah ya kara masa albarka. Marigayi tsohon shugaban ƙasa Allah ya gafarta masa. Allah ya kai rahama zuwa ga kabarinsa. Wannan ƙasa ta Gabon Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah ya bulbulo mata da alkhairi. Maluman ƙasar Gabon Allah ka ƙara musu albarka. Matasan Gabon masu kishin sunnan nan Allah ka ƙara musu albarka. Ƴan kasuwan ku da ke cire dukiya su taimaki addini Allah ka bulbulo musu albarka. Hajiya Fatu da ta tsaya tsayuwar daka ita ma Allah ka bulbula mata albarka. Matasa shabab Allah ya ƙara muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allah ya sa mu zuwa da kunnuwan basira. Insha Allah malam.
Malam Abubakar Giro ya ce za a ansa tambaya uku, amma zan musu ba ni gishiri in baka manda na.
Tambaya ta wajen gata malam. Muna tambaya abin da ya faru a Najeriya ne, maganar Sheikh. Mai tambaya ce na tambaya akan maganar Sheikh Adam Jafar.
Na.
Har yanzu ba mu ji inda abun ya kwana ba. An gano ne ko ba gano ba har yanzu, gata malam?
Sheikh Jafar Mahmud Adam an kashe shi a masallaci yana sallah. A masallaci yana sallah. Dr. Muhammad Sani a kasida da ya rubuta ta'aziyarsa yana a alama kana takal ilahul akbar. Fan'im bi ɗibi jiwarihi ya Ja'far. Yace qataluka fi baitil ilahi musalliyan. Tatlu min adh-dhikri al-hakim tuhabbiru. Tatlu min al-ma'arij kay taqulu la nasbiru sabran jamilan lan yafuta al-afjar. Sura ta ƙarshe da Ja'far ya karanta a wannan sallah ya karanta Suratul Ma'arij, sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Ita ce surar da ya karanta ta ƙarshe a sallarsa ta ƙarshe, Allah ya gafarta masa. Wasu 'yan ta'adda suka shigo masallaci suka harbe shi da bindiga. Yana la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, har Allah ya zara rayuwarsa. Shi ba mu ɗauka asara ya ba, nasara ya samu. Saboda ya mutu ranar Juma'a. Annabi ya ce duk wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a za a kare shi daga fitinar kabari. Ya mutu yana da alwala, ya mutu cikin tsarki, ya mutu yana sallah, ya cika da kalmar shahada kuma ya samu shahada. Gaba ya ci ko baya ya ci? Tun da aka kashe Malam Jafar da suka zo suka yi harbi a masallaci, karo na farko da aka ji karar bindiga a masallaci. Wannan ya sa mutanen da ke masallacin aka tsorita aka rinka gudu. Ya zama mutanen sun gudu ba a kama su ba. To an yi bincike, an yi bincike, har yanzu dai mu ba mu gano wa'inda suka aikata wannan aika aika ba. Da mun gano da kun samu wani sabon labari. Amma Allah bai kaddara mun gano ba, sai dai shi Allah mun san ya san wanda ya kisa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya kashe wani da gangan, ranar tashin alkiyama wanda aka kashe zai kamo wanda ya kashe shi ya kawo shi gaban Allah, ya ce ya Allah, wannan sai ya yi bayanin me yasa ya kashe ni. Saboda haka mutuwar Malam Jafar alkhairi ne a gare shi, ko mun fahimci alkhairi ne a sunna. Bayan rasuwar Malam Jafar, daga lokacin zuwa yanzu mun buɗe majalisi sama da 150 a Kano. Mun buɗe masallatan Juma'a sama da guda 20 a jihar Kano kawai. Bayan mutuwar Malam Jafar, tun da ya mutu mutanen Kano ake ta shiga sunna afwajan, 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 afwajan. Domin sun gano in ba mutumin Allah ba, ba wanda Allah zai azarta da irin wannan baiwa wajen mutuwa. Kada ku tada hankalin ku ya kashe Jafar, Allah ya san wanda ya kashe Jafar, kuma za mu je gaban Allah ranar tashin alkiyama. Na'am.
Na tambaya ta biyu.
Sai dai muna gode wa Allah, ahli sunna ba su kashe ko kaza ba saboda an kashe Malam Jafar. Ahli sunna an taba shi baya zuwa ya fada. Baya zuwa ya ne? Ya fa ahli sunna bai fada. Mai abun fada baya fada, mara abun fada ke fada. Na'am.
Na.